Ba wanda bai san me yake ba irin ɗan Arewa, cewar Aminu J Town. Mai wushirya ya tsunduma bakinsa a siyasar Kannywood. Labari da ɗumi-ɗumi ana da cece kuce tun bayan da wanda ya ɓulla, wato Aminu J Town, bidiyonsa inda ya ce babu wanda bai san me yake yi ba kamar irin ɗan Arewa. Aminu J Town dai ransa ya ɓaci ganin yadda yake ta ƙoƙarin ya jawo hankalin 'yan Arewa, amma kuma sun kasa fahimta. Lallai irin waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Ganin yadda abubuwa suka rincaɓe a kwanan nan. Lallai J Town ya bayyana hakan ne a shafinsa inda ya ce ɗan Arewa fa yanzu za ka zo ka canja masa tunani saboda bai san me yake yi ba. In dai ra'ayinku ya zo ɗaya, to zai manta duk cin mutunci da ka masa ya bi ka. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato malam, a duk duniyan kana so ka ga mutumin da zaka zo ka canja mai tunani cikin minti ɗaya, ka raina masa hankali ka wuce, billahi lazi sai dan arewacin Najeriya. Shi yasa kullum mu ne koma baya, kullum mu ne muke da ƙaramin tunani, gajeren tunani. Zan ba ku simple misali a kaina. Ina ganin tun lokacin da Buhari yake da rai muke fitowa muke kalubalantar Buhari. Buhari ya zo zai sauka a mulki, aka fara kawo tallan Tinubu. Mun yi bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, muna cewa 'yan arewa duk abin da Buhari bai iya mana ba a matsayin shi na ɗan arewa wanda muka kyautata mai zato, wallahi wani ba zai zo daga Lagos ya mana ba. Na yi bidiyon nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, babu kalan abin da ba a gaya mana ba. Shi kanshi Buhari, saboda baya ƙaunar Tinubu, ya fahimci Tinubu ba zai iya zama alkhairi ga Najeriya ba. Ba abin da Buhari bai yi ba dan ya kayar da Tinubu. Kar ku manta fa, Buhari har canja kuɗin Najeriya yi, aka zo da wani cash policy, aka rasa kuɗi, ƙasa ta ƙara rikicewa. Buhari duk yayi wannan abin dan ya kayar da Tinubu ne. Babu abin da Buhari bai yi dan ya kayar da Tinubu ba a arewacin Najeriya yayi. A lokacin fa da Buhari ke ƙoƙarin kayar da Tinubu, shi fa wannan the same su Sadiq ɗin nan a wannan ƙungiyar tasu ta YBN, shine ina ganin na biyu in ka cire mai gida gaba ɗaya. Su suka fito suka ce ƙarya ne sai Tinubu. Babu dare babu rana, waƙa suke, fim suke, shiga ƙauyuka suke, suna kiran ga mutane ku zaɓi wannan mutumin. Mu kuma muna ba ma yi, ba ma ƙaunarsa. Aka zo ya ci ran da aka rantsar da shi a Eagle Square, ya ce ya cire subsidy. Tun ranar muke ƙalubalantar shi, muke cewa ba mu yin wannan gwamnatin. Tun ran da ya cire subsidy, al'umma ke cikin masifa, komai ya ƙara kuɗi a Najeriya. Muke ƙalubalantar Tinubu har aka kawo yau saura shekara ɗaya zaɓe. Wai Sadiq ɗin da ya fito yau, wanda su suka yi tallan, ya yi wata magana ƙwaya ɗaya, wai shi ake ce mana wai ya fi mu ƙaunar talaka, wai ya fi mu san arewa, wai shi ne mai kishi, mu 'yan hasada ne, mu munafukai ne. Wai duk wannan shekarun da muka yi tun Buhari na mulki muke kalubalanta Buhari cewa ya kasa taimakon arewa, 'yan arewa sun zaɓe suna da yaƙini a kansa. Ya zo ya kawo Tinubu, muka ce ba mu yin Tinubu, muka dinga kushewa har aka kawo irana ita yau. Ba kalar barazanar da ba a mana ba, ba abin da ba a faɗa mana ba. Mun ki fitowa midiya mu faɗa ne saboda kar mu kashe mu wasu 'yan gwagwarmayan ƙarfin gwiwa su tsorata su bari. Wai amma mutumin da ya fito ya muku bidiyo ɗaya dan mun fito mun yi magana, wanda a gidanmu ya shigo, wai yau mu yan arewa suke kallo suke cewa wai ya fi mu kishin talaka. Duk wannan shekarun da muka yi muna kalubalantar gwamnatin, duka aikin banza muke yi. Rana ɗaya wani yayi magana da aka ji ta fita mu amfani. Wannan ita ce arewa. Tattawan bura uba. To ba matsala, ba matsala, wasan zai canja, a ci gaba da gashi. Allah ya tashe mu lafiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya tsunduma bakinsa a cikin siyasar Kannywood. Idris Mai Wushiryan dai an ga tsunduma bakin nasa inda aka yi mamaki ganin yadda Mai Wushirya bai cika saka baki a irin waɗannan abubuwa ba. Mai Wushirya dai ka bar shi a rikici da 'yan balaja'u. To a halin yanzu dai Mai Wushirya an ji shi tabbas ya tsunduma baki inda ya faɗi albarkacin bakinsa akan wannan siyasa da ke faruwa a Kannywood na raba shinkafa da sauran wasu abubuwa. Shi dai Idris Mai Wushiryan dai ya nuna rashin jin daɗinsa game da yadda wasu ke zagin shi don ya bayyana ra'ayin shi a masana'antar TikTok game da siyasar Kannywood. Lalle irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa, amma dai a karon farko da aka ga Mai Wushirya ɗin ya tofa irin wannan zance. To ma sauraro, me za ku ce game da ra'ayinku game da abin da Mai Wushirya ya faɗa? Kafin nan ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Wato ita duniyar nan dariya take bani. Lokacin da na fito aka yi maganar shinkafa, na ce wasu da dama ba sa gama da iyayensu lafiya. Yanzu to gama da iyaye lafiya ne za a fito a zo ana mana wannan ɗauki ɗaya ɗan?
Wai sai su fito su ce wai masoyansu, masoyanmu ku fito ku zaɓuwa ne, a'a, masoyanmu ku fito ku zaɓuwa ne. Tunda na tsokano bakin duniyar, shi kenan sai aka zo aka fara kira na, sai wannan tsinan nan ya kira ni a waya, sai wancan karen ya kira ni a waya, sai wancan ɗan karuwar ya kira ni, sai wancan ɗan karuwar ya kira ni, sai wancan ɗan tsinanniya ya kira ni. Wai me Kannywood suka taɓa yi min? Na ce maku wasu daga ciki tsinannu ne. To yanzu ba ga Sadiq Sani Sadiq da ya fito yayi muku wannan, to ko da ma ba hakan bane ba, to mu mun yadda hakan ne. Yanzu rigima ta tashi da kaina ta koma kan jama'a. Jama'a sun fito suna ta rashin mutunci. Wato Allah ya yi wa 'yan arewa wani abu, in nan ya toshe sai Allah ya bullo musu nan, ba sa taɓa rufe idan, ba sa taɓa rasa abin faɗa. Sai aka fito aka dinga cewa wai na ce da 'yan Kannywood, wai na ce wai gaba ɗaya, wai gaba ɗaya 'yan Kannywood, wai na ce wai ba sa gama da iyayensu lafiya, wai da ƙarshe sai an musu gidauniya. To a irin wayannan 'yan son zuciyar, ai wallahi a kaso 100, kai daga bar ma in muku jam'u, a kaso 100 da 'yan TikTok ɗin da 'yan Kannywood ɗin, in dai za a ci gaba da wannan tafiyar, wal kiri-kiri wai ga haram ana bi, na shiga uku. Dama an faɗa. Dama babana ya faɗa, ya ce tsohon arziki baya taɓa ragaita a duniya, billahi qudrati, sai dai kaga ya mutu a cikin rufin asiri, duk talaucin sa a ɗaki a shigi fa sai yake faɗuwa. To ga dai irinta. Ƙiri-ƙiri suna so su ɗauko mana tallan masifa da bala'i, kuma wai su fito su ce mana makiya. Kai ku ba fa hadisi kuke karanta mana ba fa, kamar yadda muke wallafawa, ƙiyayya ku dai akan 'yan TikTok take, ƙiyayya ku akan ta take. Shine wani ai wai mai shirya ni dai shine yanzu gashi nan da suka fito suke ta rashin mutunci, kafe hotunan kuma ake kiri da muzu ana ci muku mutunci saboda son zuciya. An ci da iyali da haram da halak, kai da haram da iyaye da yan uwa da kowa, sai dai a ce Allah ya shirya. Maimakon ku nufi gafara haƙƙin da kuka ɗauka, shine kuma yanzu kuke ƙoƙarin ƙiri-ƙiri ga gaskiya ta zo. Amma dan ma inda na ji daɗi, ai dama ai ni ba da ƙiƙi bane da zan yi jam'u in ce wai wane da kaza da kaza. Ai gashi nan yanzu da aka zo a kaso 100 da nace kaso 99 tsinannu ne, kaso ɗan ɗigo ne Allah ya ware. To ga su nan sun fito, ƙaryace ƙaryacen da kuka yi na ɗan wani tayam, gashi nan magana ɗaya ta sa ku sai zazzaɓi kuke, kuma daga cikin ku ta fito. Kuma ai waccan baiwar Allah ta faɗa, mutuniya Aminu J Town, ta ce daga Bon gaba ɗayan mu yan fim bakin iyaye mafi yawancin mu yafi yawa. Shine wai ni ne, wai shine za a ce ai mai shirya ne ya ce kaza. Mutsiyata, tsinannu, 'ya'yan karuwa. Duk wanda ya ce mai shirya ne, Allah ya wulaƙanta babarsa. Dan uban baban ku kuma kuke da hannun yin editing ku yanke magana, bare kuma ni. To ai bidiyon yana waya ta. Allah ya wulaƙanta duk wanda ya fasa kalubalanta ta, mutsiyata. Kuma wallahi billahi lazi bana yan TikTok kadai sun isa su yi jara gaba, tunda ko shi Sadiq Sani Sadiq ɗin da ya tashi wallafa maganar, ai a TikTok ɗin ya zo ya faɗa kuma sako ya isa. Gashi nan mutum ɗaya da ake ta cewa ku fito ku faɗi gaskiyar, mutum ɗaya ne ya faɗi ɗaya 'yar ɗan tofa ta 'yar gis, gashi nan ta zo ta addabi duniya. Shine za a zo a dinga cewa mai wushirya ko mutsiyata, har da masu kira na ai yan shirya ka fita da ni. Ku kun gafa shahan ɗina shahagalala, kun gane ba a wahala nake ba. Mutsiyata karnuka, mutsiyata 'ya'yan haram. In ci kuma in sha asir, in haɗa da
Ga basmati.
In ƙara da
Basmati yan Egypt.
In ƙara da ruwan wankin murjar kai. Na shiga uku. Kuma wallahi ba za mu fasa gaya muku gaskiya ba. Ku kuma na garin ku fito ku ci gaba da wallafawa. Ku kuma karnukan mayu, mutsiyata, yan karuwai da kuke so ku tsira da mutuncin shinkafa don ku ci, ku fito ku zaɓa mana. Don uban baban mutum, ban ambaci suna ba, ai bare ka ce na ambaci sunan ka. Oh, an faɗa. Oh, mutsiyata, karnuka. Oh, ke zila ƙarya ta ƙarya. Muna ta gidan gazi.